Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Don haka watakila zan ce muku a daren yau, wasunku sun daɗe da kasancewa a wuri ɗaya. Kun kasance kuna ta kewaye da kewaye tsauni ɗaya, lokaci yayi da za a ci gaba. To a duniya farin ciki ya dogara ne akan abin da ke faruwa. Amma a mulkin Allah ba haka yake ba. Ya ce ku yi farin ciki idan kuna shan wahala don adalci. Yesu ya ce za mu yi farin ciki idan muka bauta wa wasu mutane. A gaskiya ya ce, ka manta da kanka. Wayyo, ka rasa ganin kanka da duka sha'awarka, ka bauta wa wasu. Amma duniya za ta ce za mu yi farin ciki kawai idan kowa yana yi mana hidima. Wayyo, jikinka baya son ka bauta wa wasu mutane, amma ruhunka yana yi. Kuma idan kana farin ciki sosai daga can ciki zai fito har waje. Amin. Yohana 13 ne Sura a cikin Littafi Mai Tsarki inda Yesu ya wanke ƙafafun almajiransa. Yesu ya ce, sanin inda ya fito da sanin inda zai je. Kuma gaskiya ina gani yana nufin wannan sanin shi wane ne. Abin mamaki ne ƙwarai idan ba sai ka yi ƙoƙarin burge wani ba. Abin mamaki ne ƙwarai idan ba sai ka yi ƙoƙarin ka burge wani ba. Sa'an da ka san wane ne kake kuma kai na wane ne, da kuma daga ina ka fito da kuma inda za ka je. To kada ka damu idan wani baya son ka ko baya so ka zo wurin bikinsu da koma menene. Ya ce ya tuɓe rigarsa, wanda irin yana nufin ya tuɓe ikonsa na waɗannan lokacin, sai ya ɗora tawul ɗin bawa ya durƙusa ya wanke ƙafafun almajiransa. Sa'ad da ya zo wurin Bitrus, Bitrus ya ce, "A Ubangiji, ba za ka taɓa wanke ƙafafuna ba." Kuma ina son abin da Yesu ya faɗa, kuma yaro muna buƙatar mu gane wannan. Sai ya ce, "Idan ban wanke ƙafafunka ba, to ba ka da rabo a cikina." Don haka yanzu ka saurara ka san abin da wannan yana asalin nufi. Gaskiya ba mu da mu'amala idan ba za mu yi wa juna abubuwa ba. Idan ba mu yi ma juna hidima da taimaka wa juna ba. Yin hidima wa sauran mutane ba abu mai kaskantarwa ba ne, abu ne mai girma. Yesu ya ce mafi girma cikin duka shine bawan duka. Mai yiwuwa hudubar da ya fi shahara shine abin da muke kira huduba na kan tsauni. Kuma zan karanta maku, yana da kyau ƙwarai. Kuma zan faɗa maku abin da kowane ɗaya daga cikin waɗanda yake nufi. Albarka ta tabbata ga matalauta cikin ruhu, gama nasu ne mulkin sama. Na gaskanta shi ne mai kaskanci. Kuma kaskanci shine ɗabi'a mafi wuya a cikin dukan ɗabi'un da za a iya samu da kuma riƙewa. Mafi wuya gaba ɗaya. Masu albarka ne waɗanda suke baƙin ciki domin za su sami ta'aziyya. Ina gani waɗanda suke yin maƙoƙi akan zunubansu suna ƙin sa'ad da suka yi zunubi. Godiya ga Allah ba sai mun tsargu akan zunubanmu ba, amma yana sa ni ji ba daɗi idan na ba wa Ubangiji kunya. Masu albarka ne masu tawali'u, gama za su gaji ƙasa. Mutum mai tausayi ba raunanne ba ne, mutum ne da gaskiya Yana da ƙarfi, amma za su iya ci gaba da tsare shi. Mutum mai tausayi shine wanda zai iya yin wani abu amma kuma suke iya jira ga Allah. Zan ba ku misali, a lokacin da Yesu yana cikin gonar, sai sojoji suka shiga, sai Bitrus nan take ya yi tsalle, ya zaro takobinsa ya yanke ɗaya daga kunnen sojan. A matsayi yana ƙare Yesu, Yesu ya mai da kunnen a gurbinsa, sai ya ce, baka san zan iya kiran rundunar mala'iku 12 ba? Amma idan na yi hakan, ta yaya za a cika maganar Allah? Wani kalma yana cewa ba sai na yi haka ba. Ba sai na bar waɗannan mutane su yi na haka ba. Ba dole ne in je ga gicciye ba. Amma yana da tausayi. Don haka ya tsaya ƙarƙashin hannun Allah mai ƙarfi. Ya bar shi ya aikata abin da yake so ta yadda yake so. Lokacin da wani ya cutar da kai, shin kana da tausayi sosai? Ka gafarta masu kuma ka jira Allah ya magance al'amarin, ko sai ka tsauta masu? To albarkaci Allah, idan ban ce komai ba za su yi tunanin za su iya yi mani haka a duk lokacin da suke so. Ina nufin da gaskiya mu masu tausayi sosai ne har mu ce, zan iya yin haka, amma na san ba ka so in yi hakan. Mutum mai tawali'u ba mutum ba ne mai tsoro, wadda zai bar kowa su yi ta tafiya a kansu. Su mutane ne masu matuƙar ƙarfi waɗanda suke da kamun kai sosai. Sa'ad da Allah ya kira Musa, Littafi Mai Tsarki ce shi ne mutum mafi tawali'u a fuskar duniya. Wayyo! Albarka ta tabbata ga waɗanda suke yunwa da ƙishirwa ga adalci, domin za su ƙoshi. Waɗanda suke son aikata abin da ya dace. Masu albarka ne masu yin jinƙai, lallai ne a yi masu rahama. Waɗannan su ne masu hanzarin yin gafara. Kar ka ɓata rai da mutane. Kana cutar da kanka ne kawai. A gaskiya yafewa ba domin wani mutum ba ne, domin ka ne. Masu albarka ne masu tsarki a cikin zuciya, domin za su ga Allah. Masu tsarki a zuciya su ne waɗanda suke gaskanta abu mafi kyau daga kowa, sun gaskanta abu mai kyau a cikin kowane al'amari. Kun gane, na kasance mutumiya mai yawan yin zato ƙwarai, kuma na yanke shawara cewa ba zan yi zato ba. Kuma wani ya ce min wata rana, ke kina yawan amincewa. Kuma ka san wasu lokaci idan ka ji jiki sosai, amma ba zan yi ta tunanin abu mafi sharri akan kowa ba, ba zan yi haka ba. Masu albarka ne masu zaman lafiya, domin za a kira su ‘ya'yan Allah. Ina gani mai zaman lafiya shine, to abubuwa ne da yawa, amma ɗaya daga cikin abubuwan shine mutum wanda ya yarda ya ce, ka yi haƙuri na farko, ko dai sai tunanin laifinsu ne ko a'a, sukan yi duk abin da zai kawo samun lafiya a cikin al'amarin. Albarka ta tabbata ga waɗanda aka tsananta masa saboda adalci, gama mulkin sama nasu ne. Masu albarka ne ku sa'ad da mutane suka zage ku, suka tsananta muku da kuma ƙaryata dukan nau'inan mugayen al'amura da suka jawo muku. Ladanku mai girma ne a aljanna, don kamar yadda suka cutar da annabawa da suka gabata. Wannan hudubar ana kiransa halaye na albarka, ni ina kiransu halaye na yi, yadda Allah yake so mu zama. Yanzu, Ina ganin lokaci ya da za mu fita daga jeji mu fara zama cikin ƙasar alkawari, me kuke tunani? Kusa na je majami'a na shekaru masu yawa, ina nufin a can baya cikin shekaru na 'yan 70 ne na fara zuwa majami'a. A lokaci na farko kuma akwai shafewa ta gaskiya domin jin maganar kawai. Da taron sani na mako, taro uku a rana kawai ya zama al'ada ne, mutane ba su yi tunanin komai akan zuwa majami'a sau bakwai, takwas, tara, kwana 10 a jere. Da zama a can dukan yini. Kuma idan kuna ganin muna yin dogon wa'azi a yau, ya kamata da kana nan a wancan lokacin. Ina nufin duk wa'azin da bai kai awowi 3 ba, to ba ka ma ji kamar ka kasance a majami'a. Kuma na ji sau da yawa, kuma na koya da yawa. Amma a gaskiya ba na canzuwa sosai ba. Kuma a gaskiya ban fahimci me yasa ba. Na koyi yadda ake tsauta wa Shaitan, amma har yanzu yana kusa da ni. Na ɗauki iko a kanka, amma dai bai tafi ba. Kasan Isra'ilawa sun kasance a cikin bauta a Masar, kuma Masar a gare ni za ta wakilci rashin samun ceto. An fito da su daga Masar, don haka za mu ce, yanzu an sake mana haihuwa, amma sun yi shekaru 40 a daji. Ina tsammani a daji ne inda muke yin girma, inda muke ballaga a cikin ruhu. Kuma ya ɗauke su shekaru 40 su yi abin da Littafi Mai Tsarki ya ce tafiya na kwana 11. Don haka a gare ni wannan zai ce lallai zan iya zuwa daga matsayin jariri na Kiristanci in kuma rayu a cikin alkawarin Allah maimakon magana game da su kawai. Da sauri zan yi biyayya ga Allah. Yanzu idan duk lokacin da Allah ya aiki a kanka game da wani abu yana ɗaukan ka shekaru 6, ka yi biyayya a kan shi. To kai ma za ka kasance da dogon tafiya kenan. Kuna tare da ni? Duba, wannan abin na dajin Masar ne ƙasar alkawarin. Yana da alaka da tafiyarmu tare da Allah. Kuma Littafi Mai Tsarki ce akwai gajeriyar hanya da Allah zai iya bi da su, amma ya bi da su ta dogon hanyar. Nawa daga cikinku ne suke kan dogon hanyar? To, ni ma na kasance haka. Kuma ina buƙatar in zama hakan domin da Allah bai ɗauki lokaci ya koyar da ni abubuwan da ya koya mana ba, da ba ni da wani abu da zan koya muku. Ina nufin lokacin da Allah ya kama ni na kasance shirmammiya, kuma ina fara koyar da Littafi Mai Tsarki ina saka gajeriyar wando, ina shan sigari ɗaya bayan ɗaya. Amma ni shafaffiya ce. Yanzu duba waɗansu mutane masu riƙon addini. Ina nufin idan kai mai bin addini ne na gaskiya ba za ka gaskanta da wannan ba ko kaɗan. Amma duba, Allah ya ga zuciyata. Kuma ga abin, Allah ba ganin inda kake a yanzu haka kaɗai yake yi ba. Yana ganin dukan damamaki domin ka. Idan zai sa ka saurari wannan kawai. Duba. Sai ce ya bi da su ta dogon hanya mai wuya, saboda ba su shirya su yi yaƙi ba, wanda lallai magana mai ban sha'awa ne. Amma ku gani lokacin da suka shiga ƙasar alkawari, Ya bambanta da abin da kuke tunani. Domin mallakar ƙasar, kalmar nan mallaka na nufin cewa da farko sai ka kori waɗanda suke zaune a cikin ƙasar yanzu. Don haka Allah ya ba su ƙasar, amma akwai maƙiya masu bautar gumaka da Allah ya ce su yaƙe su. Kuna tsammanin Shaitan ya dame ku a daji ko? To ku jira har ku isa ƙasar alkawari tukuna. Kuna tsammanin yana da sauƙi a gare ni in yi wannan? A'a, a'a, kuma ina wannan ba abu na jin tausayin kai ba ne a gare ni. Ina matuƙar godiya da yin abin da nake, amma akwai farashi da za ka biya domin yin shi. Allah yana tsare ni, Allah yana taimaka mani, Allah yana bani ƙarfi. Amma in faɗa muku menene, sai ka maƙale wa itacen innabi. Amen. Saboda ba zan iya yi wa'azin waɗannan abubuwa ba tare da gwada ni a cikinsu ba. Kuma ina sauraron shiri na da kaina a wani lokaci saboda yana taimaka mani. Amen. A cikin Kubawar Shari'a 1 aya 6, Ubangiji ya ce, kun daɗe a wannan dutsen. Don haka watakila zan ce muku a daren nan, wasunku sun daɗe a wuri ɗaya. Ka daɗe kana ta kewaye da kewaye tsawoni ɗaya, lokaci yayi da za ka ci gaba da tafiya. Amin, haba mana. To, na yi nazarin dukan wancan abin da yawa. Kuma dalilin da ya sa suka tsaya a cikin daji na wancan dogon lokacin ba don makiyansu ba ne. Kamar dai da na faɗa muku a cikin daren nan, matsalar ku, abin da kuke tsammani matsalar ku ne ba shine matsalar ku a gaskiya ba. Halin da kuke da shiga matsalar ku ne. Kuma suna da munanan halaye. Ina da ɗaukacin jerin koyarwa da nake yi a kansa, wanda kuma zan sake yi kuma wani lokaci. Su dai kawai suna da mugun ra'ayi, ba su ɗaukan haƙƙin abu, ba su nuna godiya, ba su da haƙuri, masu son kai ne, masu tawaye da fahariya, su masu rashin tsaro ne, masu kwaɗayi, kuma wasu lokutan abin tausayi ne su. Mun ƙi wannan mana. Kuna tunanin, oh, inda zan samu al'ajibi kawai. Inda zan samu al'ajibi kawai, da zan gaskanta. To Allah ya ce masu albarka ne waɗanda suka gaskanta kuma ba su gani ba. Sai ka yanke shawarar gaskanta abin da maganar Allah ya ce, ko da menene abin da ka gani ko ka ji. Akwai mazaje guda biyu daga cikin asalin tawagar da suka shiga ƙasar alkawarin, kimanin miliyan 1.5 sun fito tare da Musa kuma biyu. Yanzu akwai fiye da hakan da suka shiga ƙasar alkawari, amma ba daga cikin ƙungiyar ta asali ba ne, a daji ne aka haife su. Na biyu, kuma wannan ba kaso mai kyau ba ne sosai. Amma suna da halaye masu kyau. Ku bani dutse, ɗaya daga cikinsu ya ce, kuma shi ya kasance ina tsammani mai shekaru 80 ko wani abu idan ya ce, ka bani dutse. Suna da manyan ɗabi'u. Tawaye matsala ce ta gaskiya. Idan ka jarabtu da tunanin baka da mummunar hali, to ka yi ƙoƙarin yin kwana ɗaya ba tare da yin wani gunaguni akan komai ba kawai. Halayenmu shine annabinmu na gobe.
Ina son wannan. Shi ne abokinmu mafi kyau ko kuma maƙiyinmu mafi muni. Duba, idan kana da hali mai kyau, za ka iya jin daɗin dukan lokacinka kai kaɗai. Halayenmu shine abin da ke jawo mutane zuwa gare mu ko kuma ya tunkuɗe su daga gare mu. Kuma shine ƙarfi na farko wanda ke ƙayyade ko za mu ci nasara a cikin rayuwa ko za mu kasa. Zaɓa wannan rana. A gaskiya na gaskanta cewa wasu mutane a daren yau kawai kuna buƙatar yin zaɓi. Doka na ɗaya, ka kasance da hali da ya dace lokacin da tafiya ya yi wuya. Kowa yana iya kasancewa da halaye masu kyau sa'ad da abu yana tafiya ta yadda suke so. Doka na biyu, ka gane cewa wuya ba zai daɗe ba. Lamba na uku, kuma wannan yana da muhimmanci, kada ka yanke manyan shawarwari a lokacin da kake fuskantar guguwa cikin rayuwarka. Al'amarin gaskiya, bana tsammani yana da kyau ka yanke manyan shawarwari sa'ad da yadda muke ji a zuciyarmu ya yi sama sosai ko lokacin da suka yi ƙasa sosai. Zan faɗa maka me yasa: lokacin da kake farin ciki, kana tsammanin za ka iya yin komai kuma kana son yin kowane abu. Kuma yaro, lokacin da waɗannan jiye-jiyen suke nutse, ba ka son ka yi komai. Doka na huɗu, ka kasance cikin sadarwa da husumiyar mulki wanda shine Allah. Doka na biyar, ka yi ƙoƙari ka kasance cikin tunani. Idan ka same shi da wuya ka yi barci a daren yau, kawai ka tuna da mutumin nan da ba shi da gida kuma ba shi da gadon da zai kwanta a kai. Idan ka samu kanka maƙale a cikin jerin motoci akan hanya, kada ka ɓata rai, akwai mutane a duniyan nan da tuƙa mota a wurinsu zai zama wani damar da ba a taɓa samuwa ba. Idan ka kasance da ranar da bata yi kyau ba a wurin aiki, kawai ka yi tunanin mutumin da ya rasa aikinsa na watanni 3. Idan ka tada hankalinka akan dangantakar da ka samu ɗan matsala kaɗan, kawai ka yi tunanin wanda bai taɓa san abin da ake cewa ka so wani ko wani ya so ka ba. Idan kana baƙin ciki akan cewa shugabanka na wurin aiki ya ƙi amincewa da buƙatar ka na ka yi aiki kwana 4 a mako, ka samu kwana 3 na hutu a ƙarshen mako, ka yi tunanin matan da ke cikin matuƙar wahala da suke aiki awowi 12 a rana, kwana 7 a sati. Suna samun dala 1 a rana, kuma suna aiki na awowi 12, 16. Idan motarka ta ɓaci ta barka mil 1 daga kowane wurin samun taimako, ka yi tunanin shanyayye wanda zai so ya samu damar ya yi wannan tafiyar. Idan ka gano sabon farin gashi a kanka a cikin madubi, ka yi tunanin masu cutar daji da suke cikin jinya wanda suna fatan su samu gashi su ma duba. Idan ka samu kanka ka karaya saboda baka iya ka yanke shawarar akan ko menene kira a rayuwarka ba, ka yi godiya. Akwai waɗanda ba su yi tsawon rai sosai da har suka taɓa samun damar koyin tunani ne kawai akan wannan ba. Kuma ina son wannan. Idan ka samu kanka matsayin wanda aka cutar saboda baƙin ciki, jahilci, ƙaranci ko rashin tsaro na waɗansu mutane fa, ka tuna cewa abubuwa za su iya zama mafi muni, za ka iya zama su.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.